Je.
Ha, me haka Lado da Allah?
Ai babu inda zaki je sai kin ban ansa ta. Kwana nawa ina bibiyar ki. Ki bani ansa.
Wani amsa kake nema a wajena?
Maganar mu in san matsayina a wurin ki.
Me ye matsayin ka da ya wuce kai aikin ka nawa?
Ayo kuma ai da wani matsayi daban na musamman.
Da Allah ka bani waje in wuce, Hajiya ce ta aike ni.
Yo koma Allah sai kin ba minti nawa ne da yanzu.
Hajiya, kin ga dai yanzu har na ci abinci na gama breakfast, har yanzu ga shi.
To ne ma abin na ban mamaki.
Hajiya.
Yawa. Ya aka yi?
Salma tana wanka ne.
Tana wanka har to zama zan yi ta jiran ta ne? Ina ta ɓata lokaci na?
Eh, haƙuri Alhaji, ni ma ban san abin da ya tsaye da ita haka ba. Amma yanzu bari in je in tsaya wurin ta har ta ƙarasa.
Je ni ma fita zan yi.
To shikenan, mu je gaba ɗaya.
Lado! Lado! Wai yanzu ciwon nan naka dan Allah ba za ka bar shi ya warke ba, kuma ka ƙi ka je asibiti.
Ba komai Alhaji. In na ciwo ne Alhaji, ciwo zai warke. Ina nan ina shafa masa mansaleta. Kullum sai na dangwala na shafa, yanzu ma ban ga gwangwanin ba ne.
Ba garin ya ka kuma fama shi haka yake jini.
Wallahi Alhaji, ta ba wace wallahi ta rafke min shi yanzu nan. Ka san goshi ne da ita, tana zuwa ta mun karo a kai.
A garin faɗan naku ko da kuka saba.
Yau jazz garin soyayya ne Alhaji.
Yarinyar da aka ce tana wanka. Kawai kika koma kika sake kwanciya bayan kin san mahaifinku zai fita tare da ke? Salma. Salma dai. Salma. Salma. Me zai gani haka? Waya!
Hajiya, me haka? Me ya faru?
Alhaji Salma, Alhaji Salma.
Ya aka yi?
Yau dai da wuri za ku gama.
To kin san yanayin aiki sai dai yadda ta yi kawai gaskiya.
Breakfast ba.
Me zai hana na tsaya na yi breakfast ɗina?
Ya ci kowa ne Alhaji da kanta haka Salma ta mutu ta bari.
Ta mutu.
Baba Salma ta ba Salma. Me yasa za mu daga tafi?
Ake kiran ka da safen nan?
Yayin ne kiɗan wannan sassafin lafiya kuwa? Ina zuwa.
Hello?
Salamu alaikum yaya. Lafiya kuwa wannan kira da sassafe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me faru?
To ga nan zuwa yanzu, ga nan zuwa. Ina zuwa.
To ka gaya min me ya faru?
Ina zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jiya kun yi baƙo ne a gidan nan ko kuma baƙuwa?
Kamal, a jiya ba mu yi wani bako ba ko bakuwa a wannan gidan. Gaba ɗaya jiya ba mu yi kowa ba, wanda ya shigo gidan nan da sunan bakunta.
Abin da nake so da ku yaya shine kar ku taɓa gawan Salma. Ku bar ta a haka yanda ku ganta a haka. Zan je na kira likita. Zai zo ya auna Salma domin mu gane musabbabin abin da ya kawo mutuwar Salma.
Kamal, abin da nake so ka gane, duk wanda za ka je ka kirawo ba zai dawo mana da ran yarinyar nan ba. Ka ƙyale ta a yi mata sutura a kai ta gidanta na gaskiya. Duk wanda za ka kira ba zai dawo mana da ran yarinyar.
Wannan aikina ne, hakkina ne, ko da a ce wani aka yi wannan aika-aikar dole sai na kwato masa ‘yancinsa, bare kuma ‘yata ce. Salma ‘yata ce yaya. Ku yi haƙuri. Yaya, kamar yadda na gaya muku, kar ku taɓa gawan yarinyar nan. Ku bar ta a yanda kuka ganta a haka, ku ƙyale ta. Sai na dawo.
Salma.
Kamal, me kake so ka faɗa min? Ciki fa kace tana da shi wannan yarinya.
Sai yaya, likita ne fa ya auna ta. Kuma shi da kanshi ya tabbatar min cewa tana ɗauke da juna biyu har na tsawon wata 3.
Biri ya yi kama da mutum. Saboda so tari akwai lokacin da nake ganin Salma tana yin kumallo da safe. Amma duk sanda na tambaye ta sai ta ce min tashin zuciya take ji. Kwanaki ya ce min ta kifi ta ci. Salma, me yasa ne kike ƙoƙarin amai?
Babu komai.
Are you sure? Okay. Ya kike ta faman yunƙurin amai ne haka, me ke damun ki?
Ina ji kifin da na ci ɗazu ne yanzu yake tasowa.
Ai ba na tunanin gidan nan akwai kifi.
Ɗazu ne ta bawa ta shigo da kifin a hannunta, sai na sha'awa na ce ta bani.
Oh. Ba kwa duba abin da ya kamata ku ci. Cikin ki zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba, a'a. Kawai kuma kika samu sai kika ci. To yanzu duba ki ga halin da kika ji kanki a ciki. Ni ma gashi na manta makulli. To yanzu mu koma, dole haƙura tafiyan ko?
Yanzu kin haƙura ki.
Ya zan bar ki a cikin wannan halin? Wuce mu je. Ba kwa duba abin da ya kamata ku ci. Kuma ku samu kai kai ciki a kai ta kaiwa ciki. Ke Salma. Matso nan in ji me ke damun ki. Zazzaɓi kike? Salma, ni mahaifiyarki ce. Abokin kuka kuma ko da yaushe shi ake gaya mutuwa. Ki sani baki da abokin sirrin da ya wuce ni. Ki Ki gaya mun meye matsalar ki? Me yasa kike faman wannan zaman gunjin gunjin din ki rinka zama kina takura kanki? Kin san bana son ganin damuwar ki.
Kuma na sani san da kike min inda a ce ana raba ruhi biyu, za ki iya rabawa ki bani. Kuma na sani duk abin da nake so a gurin ki ba za ki hana ni ba. Wannan dalilin yasa na ga ya kamata in faɗa miki abin da yake damuna.
To kin ga ai har na ji daɗi a raina. To kin ga yanzu gaya mun meye matsalar ki.
Umma, ba komai ba ne. Kawai tunani nake idan na yi aure na tafi na bar ku, zan shiga sabuwar rayuwa ba yadda na saba da ku.
Salma kenan. Me kika ɗauke ni? Ƙaramar yarinya? Kina tunanin duk wannan ƙaryar da kike min zai shiga jikina ne? Idan Alƙur'ani kika kawo min nan izu 60 kika aje, zan dafa miki dan na san ƙarya kike ba abin da ke zuciya kike nan ba. Amma idan ba kya son sani, fine. Salma ta ɓoye magana ba ta gaya min ba. Salma ta kasa gaya mahaifiyarta sirrinta. Ta kasa gaya min komai.
Wannan abu yana ɗaure min kai.
Kwantar da hankalinku. Insha Allah, inda har za a bani haɗin kai, ni kuma gano wanda ya aikata wannan mummunan aikin mai sauƙi ne a gurina.
Kamar haɗin kai kamar yaya?
Yawwa. Abin da nake so yaya shine ina so a bani dama akan binciken da zan yi. Duk mutumin da na tunkara da bincike na, a bari na yi bincike a kansa yadda ya kamata. Insha Allah za mu samu matsala, za mu gano wannan matsalar insha Allah.
Na baka dama da abin da ya kamata ka yi kai. Salma ta ɓoye min ba ta gaya min ba. Salma, me yasa kika yi wannan abu? Me yasa? A sani na dai ya san Salma ba ta da wani saurayi. Kuma ba wasu ƙawayen da take bi.
Kamal, you can go ahead. Ka ci gaba da bincikenka.
Insha Allah za mu samu matsala. Kin ga, ni fa ba kuka na ƙyake ki mun ba. Wasu tambayoyi ne kawai zan miki, ki bani amsar su.
Ni ba abin da na sani game da wannan al'amarin.
Haka ne. Amma ai duk abin da Salma take a cikin gidan nan, a gaban idonki take yi. Daga daren jiya zuwa wayar gari, dawa dawa ce ga Salma ta yi hulɗa.
Jiya babu wanda ya zo wajenta. Kuma asali ma ko ƙofar gida ba ta fita ba. Ta zauna a ɗakin ta ne tana karatun littafi tana kallon TV.
Ya isa da Allah, ya isa. Kin zo kin dame ni sai kuka kike mu. Tashi ki tafi ki bani guri. Malam mai gadi, a ran da abin da ya faru, kana ina har aka shigo har cikin gidan nan aka yi wannan aika-aikar?
To ni dai a wannan rana goshin magariba aka sanar da ni cewa mai ɗakina ba ta da lafiya. Sai na yi maza na tafi don kai ta asibiti.
Da ka tafi kai matarka asibiti, sai kai waya ko kuma in ce ko kai magana da wanda kuka haɗa baki da shi, shi kuma ya shigo ya aikata abin da aikata kenan?
Yallaɓai, ka yarda da ni. Iya gaskiyar da na sani kenan na gaya maka. Ban san wani abu ba bayan haka.
Mai gadi, ka san duniya ne yanzu ba gaskiya, saboda haka komai zai iya faruwa. Ita matar taka wani asibiti ka kai ta?
Wani asibiti ne sunansa Long.
Safiya, na fuskanci tun da akwai abin da yake damun ki, amma kin kasa sanar da ni me yake faruwa.
Haba dan Allah kamar. Wai ko haka aikin naku yake? Ba ku da lokacin iyalinku? Ina kuka fito aiki, ina za ku aiki? Haba.
To zauna. Zauna mana. A'a. Safiya, Hausawa fa cewa suka yi, kowa ya sai rariya ya san za ta tafka mai asarar ruwa. Amma dai abin da nake so da ke, da Allah ki ƙara haƙuri. Wallahi yanayin aikinmu ne haka, ba hutu, kin san kuma in kana da mai gida bayan da za ka yi kana ƙasan wani. Insha Allah zan gyara.
Ana man aka ce ka yi haƙuri ayan ƙware ka. Haba. Idan fita kai ba za ka dawo ba, lokacin da za ka dawo ma na yi bacci. Wani lokacin idan ka shigo gida, kana shigowa gida za a kira ka a waya ka fita. Ba ka da lokaci na kwata-kwata. Ko ɗan zama mu ɗan yi hirar nan ma ba ka yi. Haba.
Gaskiya ne, maganar ki gaskiya ne. Amma kuma kika duba ai wasu lokutan ina ɗan samun ɗan time ɗin ina ɗan zama muna ɗan hira ko da dai ba yawa.
Wani lokaci wanda idan hutu kai a wata kwana 2 fa suke baka. Gaskiya.
To abin da za a yi insha Allah zan gyara, ki haƙuri kin ji? To ki ɗan mun dariya mun na gani dan Allah. Haba uwar gida. Yawwa Lado. Su waye ƙawayen Salma?
To, a iya sani na ranka shi daɗe, Salma ba ta da wajen takamaiman ƙawaye, tartibin ƙawaye ba ta da su.
A'a, abin da mamaki. Malam Lado, bayan makaranta ina da ina kake kai Salma?
To, bayan makaranta dai supermarket. Nan nake kai ta kuɗin supermarket. Idan aka kai ta shi ba sai ranar Juma'a. Ya ce sai ayya mu dawo.
Malam Lado, maganar samari kuma fa?
Amma